Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da Allah ya nufa na marubuciya Fatima Umar Kas, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A can kuwa sun isa asibitin, likitoci suka amshi daɗin suka nufi wani ɗaki da shi don ba shi taimakon da ya dace. Sun ɗau lokaci a kan shi sannan numfashin shi ya dawo. Sai dai fa yana buɗe ido ya ga tana yi mai gizo. Wani ihun ya kuma saki yana aljana aljana. Su kuwa ganin bai gama dawowa hayyacin shi ba, ya sanya suka sake yi masa allurar barci. Ba jimawa kuwa ya koma baccin. Fitowa suka yi suka rufo ɗakin, da sauri su Momi suka isa gun ɗaya daga cikin likitocin. Suna tambaya shi ya farka, dan ya ce su biyo shi. A baya suka bi shi har ofis ɗin shi, bayan sun zauna ne ya yi rubuce-rubuce a wata fefa da ke gaban shi. Sannan ya ɗago ya kalle su sannan ya ce, Alhaji ya ga wani abun da ya tsorata shi ne shi yasa ya suma. Amma bayan wannan ba wata matsala, kuma kar ku damu, insha Allahu zai ji sauƙi. Jinjina kai suka yi alamar gamsuwa, sai dai tunaninsu me ya tsorata shi a gidan. Za mu iya ganin shi yanzu? Yi, za ku iya ganin shi. Godiya suka yi mai sannan suka fita, kai tsaye ɗakin suka shiga. Dukkansu kusa da shi suka zauna suka zuba mai ido. Lokaci ɗaya har ya yi zuru-zuru kamar mai jinya. Waya Nusaiban ta ɗauka ta kira Anti Maryam ta sanar da ita daɗin ba lafiya. Ai kuwa a daren suka taho ita da mijinta da ɗanta Hibban. Bayan ta sanar da antin tasu sannan ta kira wayar yayan Marwan. Fitowar shi daga wanka kenan yana tsane jikin shi ya ji wayar shi na ringing. Zaton shi 'yan matan da ke damun shi ne da waya, don haka banza ya yi da wayar. Har sai da ya gama shiryawa sannan ya ɗau wayar. Ganin mai kiran ne ya sanya da sauri ya bi kiran nan, shi ma yana ji da ƙanwar tashi. Ita kuwa har ta cire rai da za su yi magana sai kuma gashi ya biyo. Ɗagawa ta bayan sun gaisa nan ta sanar da shi suna asibiti, daɗi ba lafiya. Ai kuwa ruɗewa ya shi ma, don haka ya ce goben nan zai duro ƙasar. Ai kuwa suna gama waya a daren ya je booking ɗin tafiya. Gobe jirgin ƙarfe 11 zai bi. Bayan ta sauke wayar ne ta sanar da su gobe ya Marwan zai duro ƙasar. Nan suka ce Allah ya kawo shi lafiya. Sai can dare tukunna Umman Hibban ɗin suka tafi da niyyar gobe za su dawo su ƙara ganin jikin nashi. Nusaiba da Momi ne suka kwana a gurin shi, sai can wajen asuba sannan ya farka. An ci sa'a yanzu baya ihun, amma har yanzu a tsoracen yake. Sai da gari ya yi haske sannan Nusaiban ta ce za ta je ta haɗo musu breakfast. Makullin motar ta ɗauka ta tafi. A can kuwa sai bayan sun ci abincin dare sannan Maryam ɗin ta ɗauko littafin tana biya musu abin da ta koya mata yau ɗin. Dukkansu sun ji daɗin hakan sosai suke jin Nusaiban a ransu. Hakan ne yasa suka ce gobe sai ta shirya da wuri don ta dawo da wuri. Ita ma ta ji daɗin hakan don ta matsu ta je ta ga a wane hali daɗi yake. A nan Sauban ke sanar da su gobe saƙon shi zai iso. Don haka jibi zai buɗe gurin cajin. Dukkansu fatan alkhairi suka yi mai. Washe gari kuwa da wuri ta shirya. Ta yi fes cikin atamfarta da ɗan madaidaicin hijab ɗinta da bai ƙarasa gwiwa ba. Ba laifi. Maryam akwai tsafta, sai dai rashin iya dressing, don har yanzu irin kwalliyar da take yi a ƙauye take yi a nan. A jajagira a rambaɗa jan baki sai ɗige-ɗigen da ake zagaye fuskar da shi. Umman ce ta kalli ta bayan ta fito nan ta ce, wai Maryam, sai yaushe za ki daina cika fuska da wannan kwalliya? Na faɗa miki a nan ba sa yi. In kika haɗu da 'yan diski dariya za su yi miki, ki je ki rage wannan ɗige-ɗigen. Umma, wallahi zan makara, 10 fa ta kusa yanzu. Kafin in je ma ta yi, ki bari in na dawo sai in wanke. Shikenan ai, je ki. Salama ta yi mata ta fice. Cikin nutsuwa take tafiya don ba laifi yanzu tana ɗan nutsuwa da taimakon Umma, don sosai ta dage a kanta. Yanzu ta ɗan rage wasu shirman sai ɗan abin da ba a rasa ba. Sanda ta isa gidan a bakin gate ta tsaya ta rasa ta yadda za ta shiga gidan. Tana nan tsaye ta ga an wangale gidan, mota ce ta fito daga ciki. Ita kuwa Nusaiba mamaki take kama ta ganin Maryam ɗin. Buɗe mota ta yi ta fito ta nufo gunta. Maryam, me yasa jiya kika tafi baki jira ni ba? Bayan kin san na yi wa Umma alƙawarin dawo da ke.
Umman ce ta ce in dawo da wuri kar in jima. To ni kuma da na ga kin koma ciki shine na tafi don kar ta yi min faɗa. Na ga kuma zan gane hanya, amma ki yi haƙuri. Murmushi ta sannan ta ce ba komai, ya wuce. Daman yanzu nake shirin zuwa gidan naku kafin in wuce asibiti. Kin san Daddy ba lafiya, yana asibiti tun jiya. Zaro ido ta yi da faɗin, me ya same shi? To mu ma dai har yanzu ba mu sani ba, jira muke mu ji ta bakin shi. Su dai likitoci sun ce wai firgita yi, amma mun rasa me ya firgita shi. Kai amma abu bai yi daɗi ba, Allah ya kiyaye gaba. Mu je ni ma in duba shi. Amin amin, shiga mu je to. Shiga ta suka tafi a harabar asibitin ta yi fakin. Maryam ce ta taya ta kwasar kayan har ɗakin da daɗin yake. Sai da suka je idon shi biyu magana ma suke yi da Momi. Ta yi ta yi ya faɗi me ya gani a gidan, amma ya kafe shi ba abin da ya tsorata shi. Dan shi ganin shi in ya sanar da su kallon rago za su yi mai. Dukkansu sannu suka yi mai, dan ya ce shi fa ya warke, a kira likita ya sallame shi. Maryam ce ta ce ya bari ya ƙara jin ƙarfin jikin shi, amma ya ce shi ba inda ke yi masa ciwo. Sanin kaifiyar shi ne ya sanya Umma tafiya kiran likita. A lokacin ne Ummu Hibban ta zo ƙara ganin jikin Daɗin. Ita ce ma ta haɗa mai shayi sannan ta zuba mai farfesun kayan ciki. Ta fara bashi shayin. A lokacin ne wayar Nusaiban ta yi ringing, dubawa ta yi. Ganin mai kiran ne ya sanya ta ɗaga tare da faɗin, "Kun sauka ne yaya? Ok, to ga ni nan zuwa in ɗauko ka." Tana kashe wayar Momi ta shigo tare da doctor. Ƙara dudduba shi ya ganin ba wata matsala ya sanya ya ba su sallama. Nan suka fara shirin tahowa gida. Nan Nusaiban ta ce yayan Marwan na airport, za ta je ta ɗauko shi. Su kuma sai su wuce a motar Anty Maryam ɗin. Iyaka za a yi, in ya so sai ku wuce gida daga can tunda mu ma yanzu za mu tafi. Cewar Anty Maryam. Fitowa suka yi daga cikin ɗakin ita da Maryam don ita za su je taro shi. Bayan sun isa airport ɗin, fitowa suka yi a jikin motar suka tsaya. Nusaiba ce ke ta rarraba ido tana son gano shi, amma idon ta bai kai kan shi ba. Shi kuwa tun zuwan su ya ganta. Ganin bata gan shi ba ne ya sanya ya taho gurin su. Maryam ɗin ce idon ta ya fara sauka gun shi. Kyakkyawan matashin da kana kallon shi ka san hutu ya gama ratsa shi. Dan fari ne tas ga fatar shi da ke ta sheƙi, cike da takun ƙasaita yake nufo gurin nasu. Tana ganin shi jikinta ya bata shi ne yaya Marwan ɗin. Dan ganin shi kamar su ɗaya da Nusaiba. Taɓo Nusaiban ta ganin har yanzu bata gan shi ba, da ido ta nuna mata shi. Mai da idonta inda Maryam ɗin ke kallo ta yi. Ai kuwa sai ganin shi ta yana tahowa gurin su. Ai kuwa da gudu ta ƙarasa, tana zuwa ta rungume shi tana ihun murna. Shi ma sosai ya riƙe ta don ya yi kewarsu sosai. Ɗagowa ta yi da faɗin, yayana sannu da dawowa, ya hanya? Lafiya ƙalau sista, kin yi kewata kuwa? Sosai ma yaya, ka ga yadda ka koma kuwa, gabaki ɗaya ka saje da turawan can. Murmushi ya sana ya ce, ke kuma ramewa na ga kin yi, me yake damun sista ta? Ko rashin lafiyar daɗin ce? A'a yaya, daɗi ma ya ji sauƙi har an sallame mu. Yanzu haka suna gida, ka zo mu ƙarasa gidan mu ma. Ok, mu je to. Jakar kayan shi ta buɗe boot ta sanya mishi, shi kuwa tuni ya shiga wajen zaman direba. Ya tada motar. Maryam, zo mu tafi mana. Sai a lokacin ta motsa daga gurin don ta cika ta yi fam ganin halin ko in kula ɗin da ya nuna mata. Sai da suka fara tafiya sannan Nusaiban ta ce, "Yaya, baka ga wacce muka zo da ita ba ne ba?" "Na ganta," ya faɗa a taƙaice. Lallai ma, shi wannan ɗan girman kan saboda wulaƙanci ya ganna amma shi ne ba zai yi magana ba. Ta faɗa a zuciyarta, shi ma a zuciyar shi ya raya. Ita wannan bagidajiyar yarinyar ba za ta gaishe ni ba kenan, ni take jira in yi mata magana kenan. Hmm. ‘Yar ƙauye kawai. A haka har suka ƙarasa gida. Anti, ni zan wuce gida, gobe ma yi karatun. A'a, ki bari mu yi mana ko ɗaya ne. La wallahi ba komai, ma yi gobe. Ni na wuce. Shi kenan to, bari in raka ki hanya. A'a, ki yi zaman ki, na wutar da ki. Ke da kike da baƙo. Da sauri ya jiyo jin abin da ta ce, ido suka haɗa. Harara ta galla mai tare da murguɗa baki ta fice. Ke, ni kike harara? Harara kuma yaya? A ina ta harare ka? Ka ga mu ƙarasa ciki. Wannan yarinyar ba ta da kunya, harara ta ta yi. Wai ina kika samo wannan 'yar ƙauyen? A'a yaya.
Maryam ba haka take ba, baka fahimce ta ba ne. Kwafa ya a zuciyar shi yana ayyana sai ya koya mata hankali. Suna shiga da sauri ya tafi ya rungume Daddy, shi ma cikin farin ciki ya rungume shi. Dan bai yi zaton zuwan shi yanzu ba. Ɗaya bayan ɗaya ya dinga bin su yana rungume su, inda a ƙarshe ya ɗau Hibban yana mishi wasa. Bayan an gama gaggaisawa ne Momi ta gabatar musu da girkin da aka shirya don shi. Dukkansu ne zaune suna cin abincin a dining table. Ɗagowa ya yi Marwan ɗin ya yi ya kalli Daddy sannan ya ce, "Daddy, wai me ya same ka ne? Jiya an ce min kana asibiti, yau kuma na zo na gan ka garau." Ba komai, kawai 'yar wata matsala ce. Matsala? Wace irin matsala? Suka tambaya har suna haɗa baki. Kautar da magana ya ta hanyar furta, amma dai ka dawo kenan, ba za ka koma ba. I, na dawo, ni ma na gaji da zaman can. Ina nan har sai na ga auren sista ta. Ya faɗa yana murmushi. Daddy ne ya ajiye cokalin da yake cin abinci ya maida hankalin shi kansu ya ce, ta sanar da kai ne dama? Hankalinsu suka maida kanshi dukkansu, sannan Anti Maryam ta ce, me ya faru ni ba a sanar min ba? Au, wai ba su faɗa muku na tsayar mata da miji ba? Ai a satin nan za a tsayar da lokaci. Wai Daddy, daman Nusaiba ta tsayar da miji, amma ko ni da nake a nan ban sani ba. Anti Maryam ta faɗa, shi ma yaya Marwan cewa ya, Daddy, wa ka tsayar mata a matsayin miji? Wani attajiri ne, Alhaji Mai Dala, shi ne yake son aurenta kuma na bashi. Da sauri Momi ta ce, wai daman Daddyn sai ba baka janye maganar nan ba? Yarinyar nan fa ba son mutumin nan take ba, amma ka dage shi za ta aura. Kuma ni ma ba na son haɗin nan. Anti Maryam ce ta ce, wai daman ba ita ta tsayar da wanda take so ba? Dan Allah Daddy kar ka yi mata auren dole. Ka bari ta kawo da kanta. Shi ma Marwan alamun damuwa ne suka bayyana a fuskar shi. Kallon Daddy ya sannan ya ce, haba. Shi yasa na ga sista baki ɗaya ta rame. Ni dai na san ba haka na tafi na barta ba. Wallahi kallo ɗaya ne mata na san akwai abin da ke damunta. Dan Allah Daddy ka bar ta ta auri wanda take so, tunda ba ta son wannan ɗin. Haɗe fuska Daddyn ya sannan ya ɗago ya dube su ɗaya bayan ɗaya ya ce, duk na gama jin wannan soki burutsun naku. Amma ku sani duk cikinku babu wanda ya isa ya sanya na janye ƙudurina, don dukkan ku a ƙarƙashina kuke. Kun ce a barta ta auri wanda take so, wa kuka tana kulawa? Babu saurayin da ta taɓa saurara, duk masu zuwa sai dai ta samu wanda za ta ji daɗi. A sai da ta samu wanda za ta ji daɗi a gidan shi, sannan kuma ta ce ba za ta aure shi ba saboda wani dalili nasu marasa tushe. To ina gargaɗin ku kar wanda ya kuma zuwa yana roƙona in janye wannan haɗin, in ba haka ba kuwa sai ran mutum ya ɓaci. Yana gama magana ya miƙe rai a ɓace ya shige ɗakin shi. Miƙewa ta da gudu ta shige ɗakin da tana kuka. Gabaki ɗaya sun yi jigum-jigum an rasa mai magana. Sai can ya Marwan ya ce, Momi, wai wani Alhaji Mai Dalan yake son bata? Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta kwashe duk alaƙar da ke tsakaninsu da iyalan shi ta sanar da su. Su kansu ba su goyi bayan abin ba. Ya Marwan ne ya miƙe sannan ya ce yana zuwa. Ɗakin Nusaiban ya nufa, yana tura ƙofar ta buɗe idonta. Nan ya ganta zuba a gado tana kuka sosai, yake jin kukar har cikin ran shi. Ƙarasawa ya ɗago ta yana share mata hawayen. Ki yi haƙuri my sister, kar ki sa abin nan a ranki. Insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen shawo kan Daddy. Amma sai kin kwantar da hankalinki. Yanzu in akwai abin da ke damunki bayan wannan ki sanar da ni, ko zan iya miki maganin shi. Ji ta ya taɓo mata inda ke yi mata ƙaiƙayi, dan daman ta rasa wanda za ta faɗa wa ta ji sanyi a ranta. Dan tsagaitawa ta da kukan sannan cikin shashsheka ta ce, Yaya, akwai wanda zuciyata take matuƙar so amma na san ya yi min nisa yanzu. A kullum da tunanin shi nake kwana nake tashi. Duk fara'ar da nake yaƙe ce kawai, amma ni na san zafin da zuciyata take yi. Na rasa yadda zan yi da son shi, don na san Daddy ba zai taɓa aura min shi ba, gashi kullum da tunanin shi nake kwana. Yanzu kuma Daddy ya ƙara min wani zafin bayan wanda nake ciki. Wai baban aminiyata zai aura min. Wallahi yaya ina tsananin son shi, amma ba zan iya zuwa in faɗa mai ba don ina ganin hakan bai dace ba. Wallahi na san mutuwa zan yi in dai Daddy ya raba ni da shi. Ya aura min abin Hanan. Wani kukan ta ci gaba da yi, shi kuwa gabaki ɗaya tausayin ƙanwar tashi ya gama cika shi. Sai can tukunna ya numfasa ya ce, yanzu kina nufin shi wanda kike so ɗin bai san ma kina son shi ba? Kai ta gyaɗa ba tare da ta yi magana ba, ajiyar zuciya ya sauke. Sannan ya ce, zan so sanin waye wannan mai sa'ar.
Wane shi, a ina yake, kuma menene sunan shi? Sannan me yasa kika ce Daddy ba zai aura miki shi ba? Ki sanar da ni komai game da shi, ta hakan ne zan samu damar taimaka miki a matsayina na ɗan uwanki. Sai a lokacin ta ɗago hawayenta ta goge. Sannan ta ce mishi, to masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.